Abin ya gagari gwamnati, mun san yadda za mu yi.
Me kake nufi?
Na?
Me kake nufi, malam?
A na ce in abin ya gagari gwamnati ta ba mu izini, mun san yadda za mu yi.
Kamar me za ku yi takamaimai?
Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Akwai zamanin da aka ce a ƙasar Filato duk inda aka ga musulmi a kashe. To da yake zamanin Obasanjo ne, sai Obasanjo ya tashi ya tsaya, aka janye wannan magana. Amma duk inda aka ga musulmi a Filato kashewa za a yi. Yanzu abin ya zama ya ci gaba, tsare masu tafiya zikiri ake tsarewa ana kashewa. To ba za mu yafe ba, ba za mu bari ba, ba za mu yi shiru ba. Za mu ɗauki dukkan matakai da za a ɗauka wanda shari'a ta yarda da su. In abin ya gagari gwamnati, mun san yadda za mu yi.
Me kake nufi?
Na?
Me kake nufi, malam?
A na ce in abin ya gagari gwamnati ta ba mu izini, mun san yadda za mu yi.
Kamar me za ku yi takamaimai?
A da za mu gaya maka ne tun ba su je sun gaji ba. Sai sun je sun kasa su gwamnati. To zan gaya maka a lokaci.
Malam, kamar me za ka kira ga al'ummar musulmi dangane da wannan abu takaici da ya faru?
Jama'an musulmi, muna kiran ba da haƙuri a shiru, kar a ce za a ɗauki hukunci a hannu. A yi haƙuri, muna bin gwamnati har za mu ga inda suka tsaya. Idan wanda suka tsaya ɗin bai mana ba, mu kuma sai mu shiga namu.
Kamar malam, me ake fatan ganin gwamnati ta yi a wannan al'amari?
Na farko dai, waɗanda aka kashe a biya diyyansu, diyyan iyalansu, a biya iyalansu diyyansu. Na biyu kuma, waɗanda aka kama sun yi wannan laifi, a hukunta su yadda hukunci ya tabbatar. Su kuma waɗanda suka yi ciwo, a ba su diyyar ciwon da suka ji. Kuma a ɗauki alkawari irin wannan abu an katse shi kenan, an datse shi kenan, ba zai ƙara faruwa ba. In ba haka ba, idan gwamnati ta ce ba za ta iya ba, ta bari mana waɗansu su kama su yi. In ta ce ba za ta iya tsare mutane ba, ta bari waɗansu mutane su kama, gwamnatin su yi. Kuma haƙiƙa an ƙure mu, an ƙure mana bakin haƙurinmu. Mun faɗa a cikin laluma, har mun faɗa a cikin zafin zafin jawabai irin wannan wanda yanzu in ba ya zama dole ba. Gaskiya ba za mu yafe ba, ba za mu bari ba, ba za mu bari abin ya wuce kawai yadda yake wuce kullum ba.
Malam, kawo yanzu gwamnati ta tura da dakaru na musamman ana neman inda suka aikata wannan abu, kuma rahotanni mana cewa an kama wasu da dama. Kun gamsu da irin matakan da gwamnati kawo yanzu take ɗauka?
Da daman da aka ce an kama sun kai nawa?
Mutum 12. 20, 20 suka ci.
20 suka kama?
Eh.
Wanda suka da hannunsu a
Eh, cikin dai wanda suke hannunsu yanzu sun sa 20, kuma sun sa ana neman sauran.
Ana neman sauran.
Eh.
To.
To malam, kun gamsu da waɗannan matakai da su hukumomi suke ɗauka yanzu na ganin an farauto wanda suka aikata wannan abu?
Eh to, muna gani sai mun ga iyakarsu ai. Sai mun ga iyakarsu.
Kawo yanzu kamar ana cewa akwai waɗanda da wannan abu ya faru sun tarwatse, ba a san ma ina suke ba. Daga bayanan da kuke samu, mutum nawa ne yanzu kuka iya tantancewa sun dawo?
Da aka dawo da gawarsu ko?
A waɗanda suke da rai suka dawo wuraren ku, ko kuma kuka ji labarin cewa sun dawo.
A wanda suke da rai kam sun dawo, sun zarce asibiti ai.
Kuma marasa lafiya kuma mutum 12.
Su ne marasa lafiya.
Akwai mutum wajen 37 masu rai.
Na.
14 a asibiti.
A asibiti.
Akwai mutane 14 a asibiti.
37 kuma sun dawo.
Suna da ransu.
37 kuma sun dawo.
Sannan kuma 34 ko da uku zuwa da huɗu su ne suka mutu.
Wanda suka rasu kuma?
Eh.
30 da?
Saboda 22 ne aka gani, sauran ba a gansu ba duka.
To.
To ana tsammanin kamar ko sun bi su cikin jeji sun yi musu abin da ba daidai ba.
To malam, me za ka ce game da waɗannan alƙaluman da ake faɗa ne?
Ita tun da ba mu samu wanda suka fi su gaskiya ba, sai mu riƙe su akan alƙaluman gaskiya.
Akwai wata tuntuɓa ne yanzu da kuke wa gwamnati a game da wannan abu da ya faru?
A'a, wato tun da abin ya faru kawo yanzu, yanzu ne muka soma magana da gwamnati. Yadda muke magana da ku ɗin nan, muna gaya wa gwamnatin Najeriya ne, muna gaya wa jama'an Najeriya ne maganar da muke ta yanzu nan.
Wasu kalamai za ka ƙara ba wa al'ummar musulmi na kwantar musu da hankali, ganin cewa hankali ya riga ya tashi?
Ai tun jiya muka soma ba da haƙuri, kar a yi aikin rashin hankali, kar a ɗauki doka a hannu, a tsaya a ga yadda za mu yi da gwamnati. Idan gwamnati ta yi mana abin da za mu faɗa, to shi kenan an daidaita. Idan ba ta yi ba ko kuma ta soma ta kasa, nan kuma wani sabon labari.
Kafin gwamnati ta kai ga biyan diyya kamar yadda kuka nema, wani hali iyalan waɗannan al'umma za su shiga? Za ku tallafa musu ne ko kuma akwai wani abu da za ku yi?
Ai mu ba mu da kuɗi a hannunmu, amma gwamnati tana da kuɗi. Masu taimakawa kuwa gwamnati ne, su ne za su tallafa wannan wanda aka yi musu wannan abu. Mu ba mu da kuɗin da za mu ba su.
Malam, akwai wasu da suke cewa wannan gari an daɗe ana fama da irin wannan matsala. Wasu na ma cewa a tashi garin. Kai me ra'ayinka?
A'a, a tada garin tunda an kasa zaman lafiya kan a tada garin mana, me zai hana gari ya hana mutane zaman lafiya. Da yan musulmi ne ake tarewa a ce ina ragonmu, ina ragonmu, sai a ba da musulmi a je a yanka. Yanzu ko ya zama a'a, masu zikiri za a tare ma gaba ɗaya a kashe su. Saboda haka tada garin daga wannan garin da abin yake faruwa ya fi sauƙi akan abin da zai faru in an fusatar da mu.
Kamar me zai faru, malam?
Ba shi da kyau.
Kamar menene wannan mara kyau ɗin?
Shi ne tashin hankali.
Malam, shekarun baya irin waɗannan abubuwan da ke faruwa ya sa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kafa dokar ta ɓaci a jihar Plateau. Wannan yana cikin kiraye-kirayen da kuke wa gwamnati na ƙoƙarin daƙile irin wannan da ci gabansa?
Eh, muna gaya wa gwamnati ta yi ƙoƙari ta daƙile wannan abu, ya zama duk inda ka ga musulmi a kashe shi. In an ga musulmi ko ɗaya ko su biyu a kashe su, a hali ko a ƙasarsu ba su yi laifin komi ba. Saboda haka mu dai masu goyon ba, masu cewa a tada wannan garin tun da ba zaman lafiya, ya hana ƙasa zaman lafiya, a tashe shi, a sa sojoji a wurin tunda mutane sun kasa riƙe ƙasar.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Allah kuma ya ba da.
Amin.
Ya ƙara lafiya.
Amin. To wannan za mu masu sa za ku ta'aziyya. Za mu isar da ta'aziyya wa mutane.
To, assalamu alaikum. Muna yi wa shugaban ƙasa ta'aziyya kan jama'ar ƙasarsa waɗanda aka kashe ba su yi laifin komai ba. Muna kuma gaida iyalan waɗanda aka kashe. Allah ya ba su haƙuri. Su kam mutanen su sun riga sun gama biyan buƙata tun da sun yi shahada. Allah ya ba su haƙuri. Duk jama'an da abin ya shafa muna musu ta'aziyya, muna ce Allah ya ba su haƙuri. Amma irin wannan abu insha Allah ba zai ƙara faruwa ba. Ba zai ƙara faruwa ba insha Allah. Za mu yi alƙawari da gwamnati, idan ba za ta iya riƙe jama'anta ba, ta ba da wuri waɗansu su kama su riƙe. Ba za su fara samun faruwa irin waɗannan abubuwa.
Me za yi musu Fulatanci? Fulani, Fulani, iyalan wayancan da Fulatanci.
Ka kira ɓe.
Ikare.
Ikare.
Be Ekiti.
Ekiti.
Sai
Yimɓe Kogi.
E Kogi.
Da Kogi.
To. Waje Lokoja ɗo.
Lokoja.
Akwai Niger ma.
Kogi kenan. Jama'a waɗanda na kama sunayen garurukan, ko da yake ba gaba ɗaya ke samun garuruka irin waɗannan ba, sai a hankali. To, ɗum waɗannan on ta'aziyya ko fe'i yimɓe faɗɗaama na dow hakke maɓɓe, ɓe ngaɗaay ko ɗume ngam ngayngu juldanku tan waɗi ɓe faɗɗa.
Allah hokka on munyal, Allah hokka on munyal. On bo Allah yaafo ɓe, Allah yaafo ɓe. Onon bo Allah hokka on munyal, ɓiɓɓe ɓe ɗari bo. Allah mawnina ɓe, Allah barkiɗina ɓe. Rewɓe ɓe ɗari bo Allah hokka ɓe worɓe kesuɓe. Ɓe tato ɓe barka annabi Nigeria.
So nawniiɓe ɗum waɗana ɓe du'a.
To nawniiɓe onon bo Allah hokka on jamu, Allah hokka on jamu, Allah hokka on jamu, Allah hokka on jamu mooɗon. Insha Allah.
To muna godiya ƙwarai. Mun gode ƙwarai, malam.
Madalla.
Yawa.
Madina.
Mota ta zo?
Na? Mu a Najeriya ba a ɗauke mu da muhimmanci ba.
Gaskiya.
Mu a Najeriya, mu musulmi gaba ɗaya ba a ɗauke mu da muhimmanci a Najeriya ba.
Malam, kai mai abu mai ba.
Khasatan, wato a keɓe wanda suke Tijjaniya.
Mai gida, da Allah kar ku saki sai mun saki.
A ko alama. Ai
Ai mu yake ɗaukan mawa.
Yawwa. Yawwa. Kar ya riga mu fita.
Za ka ba mu bidiyo ɗin.
Yawwa, gashi da Allah ɗan mun hotuna. Ɗan mun hoto da Allah.
Hotuna ne na.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.